Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 25.
Amma ba ta karaya ba, tana nan a kan bakanta, don ta san idan ta zamo matarsa dole ya so ta kuma ya yi adalci a tsakaninsu. Duk wani mutum da ke kamfanin sai da ya ji mamakin jin wai Ahmad ɗan gidan Alhaji Abdullahi yayan Alhaji Nura Kwangila ne. Ranar da suka shiga ofis Alhaji Nura ya maida masa muƙamin DG hannunsa, Nana kuma ta koma kan kujerarsa, don ya ce shi ya fi dacewa da kujerar. Sannan ya fara nemar musu biza da fasfot musamman Ahmad da iyalinsa, ya kuma bayar da izinin gina wani ƙaton gidansa da ya fara ya ce a ci gaba da aiki. Babban gida ne sosai sannan aka saya wa Ahmad mota mamallakinsa ta kansa, tare da ba shi kyautar kuɗi masu yawa ya fara gyara gidan shi da iyalansa. Kamar yadda Alhaji Nura ya ce, a dukiya irin ta mahaifinka ya kamata a ce ka sauya. Shi Ahmad rasa mai zai yi da kuɗin ma ya yi, sai kawai ya dinga yi wa iyayensa da 'yan uwansa da Ma'u abin alkhairi da su. Har Ma'un ta dinga faɗa a kan irin kashe kuɗin da yake mai yawa haka. Ahmad ya ce bai yi yawa ba don bai ci ko rabin kuɗin da baffansa ya tura masa cikin akawun ɗinsa ba. Rayuwa ta sauya, daman dare ɗaya Allah kan yi bature. Sun samu tafiya Saudiyya gaba ɗayansu Nana da Ma'u da Ahmad, da yaran da Alhaji Nura. Idan akwai wani abu da ke burge Ma'u ga Nana bai wuce yadda take son 'ya'yanta da ji da su ba. Tun da sun haɗu da yaran ta share iyayen. Bayan gaisuwa ba ta karɓi ta kansu ba, don ta kula suna gab da haddasa mata dawowar ciwonta. Suka dinga hirarsu da yara. Alhaji Nura Kwangila na kallon su da dariya. Ba ya ganin laifin Ahmad ganin son da yake nuna wa Ma'u, don iyayenta da ita kanta yarinyar sun yi masa halaccin da bai kamata ya juya musu baya lokaci guda ba. Sannan akwai soyayya da shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu kuma. Sun isa gidan Alhaji Abdullahi wanda yake babban gaske tun daga waje sun isa gidan suka tadda Hajiya Ruma a falonta tana kallo, tsohuwa mai ran ƙarfe. Jin daɗi da kwanciyar hankali sun bayyana a jikinta, duk da fatarta da jikinta ya nuna tsufarta, ta yi matuƙar mamaki da ganinsu, zuwan babu zato. Bayan an gaisa ta janyo yaran gurinta cike da sha'awa. Alhaji Nura Kwangila ya ce, Hajiya, da da hali hutu ne ya kamace mu, amma abin da ke tafe da mu ba zai bar mu mu huta ba idan ba mu faɗa ba. Ina Yaya Abdallah yake? Ta ce tun safe masu hidima suka tafi harami da shi. Tana cikin maganar sai ga shi nan an shigo da shi cikin wani keken guragu irin na masu hali mai amfani da wutar lantarki, da kansa kuma yake tafiya. Farin ciki ya cika fuskarsa da ganin Alhaji Nura Kwangila da Nana. Shi ko Ahmad zabura ya miƙe da sauri yana kallon mahaifinsa. Tabbas babu makawa wannan mahaifinsa ne, sai yanzu ya gano da waye ya kama. Don yana kallon hoton mahaifiyarsa ya kasa gano kamarsu. Ashe da shi ya kama. Shi kansa Alhaji Abdullahi yaran ya fara yi wa magana su je gurin shi. Suka tafi da gudunsu suna dariya da mamakin kekensa. Sai da suka natsu sannan aka fara gaisawa sannan Alhaji Nura ya kalli yayansa ya ce, Yaya, da wa wannan matashin ya kama? Alhaji Abdullahi ya kalli Ahmad sai ya sauri wanda bai mai da hankalinsa a kansa ba tun da ya shigo, ya ƙura masa ido sai idonsa ya ciko da ƙwalla ya ce, da a ce Nana Asma'u ta haihu da zan ce ɗanta ne wannan, domin babu abin da ya raba kamanninsa da nawa sanda ina cikin ƙuruciyata. Duk inda wannan yaron ya fito jininmu ne, jinin Buba Wali, wanda muka haɗa kakana huɗu da shi. Don iyalan gidansa ne ke kama da ni. Hajiya ta ce wannan haka yake. Ahmad ya yi ajiyar zuciya da jin daɗi. Lallai ya ƙara sakankancewa mahaifinsa Alhaji Nura. Ya miƙe ya da murmushi ya ciro hoton Asma'u wanda take mace ya nufi Alhaji Abdullahi da shi ya nuna masa ya ce, Yaya, ka shaida wannan wace ce? Alhaji Abdullahi ya karɓi hoton. Alhaji Abdullahi ya karɓi hoton ya ƙura masa ido sai ya hau salati yana faɗin subhanallah, wannan ai Asma'u ce, Nana Ma'una ce. Hajiya Ruma ta miƙe da gaggawa ta amshi hoton sai ta koma ta zauna tana salati tare da faɗin, Nura, ina ka samo hoton gawar Asma'u? Yarinyar da aka ce mana ta rasu cikin mota ta ƙone ƙurmus, ko tokarta ba a samu ba. Alhaji Nura ya murmushi yana kallon su ganin duk sun gigice sannan ya fara ba su labarin abin da ya faru da Asma'u da ɗan da ta haifa har zuwa yau. Yana kaiwa ƙarshe Alhaji Abdullahi ya kalli Ahmad ya ce, wallahi wannan shi ne ɗana. Kai jinina ne, zo nan na rungume ka na ji daɗi don Allah. Ahmad ya miƙe da sauri ya isa ga mahaifinsa ya ɗora kansa bisa cinyarsa ya fashe da kuka, yana goge kan kamar wani ƙaramin yaro. Alhaji Abdullahi ya shafa kansa yana hawaye shi ma Ahmad ke faɗin, ashe ina da iyaye masu daraja haka na dinga shan gori da hantara saboda rashin su. Ashe ni ɗan gata ne gaba da baya. Amma na gode wa Allah da ya sanya iyayena da su rayu a wurinsu ba su tagayyara rayuwata ba. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ku sanda nake tsananin buƙatar ku. Maganganunsa sai da suka dinga sanya kowa kuka. Alhaji Abdullahi ya ce, ka daina kuka Ahmad.
Wallahi ban taɓa jin daɗi da jin jinin jikina yana tafiya daidai kamar na yau ba. Ɗana, ina jin kamar zan iya miƙewa tsaye yanzu. Kama ni na gani zan tashi, domin na ji kamar na warke, babu sauran wani ciwo a jikina. Ahmad ya miƙe da sauri ya kama mahaifinsa sai ya miƙe tsaye da ƙyar, amma ya kasa tsayuwa sai ya kwanta jikin ɗan nasa yana faɗin, ashe zuciyata ce ta miƙe ba gangar jikina ba. Na yi zaton na tashi daga yau. Alhaji Nura ya isa kusa da shi ya kamo shi zai zaunar da shi, sai Ahmad ya ce bar shi kawu zan iya. Wannan kama da ya gaya wa Alhaji Nura Kwangila ya sanya shi jin wani irin daɗi da nishaɗi. Ya ce lallai yaya yanda zuciyata ta warke insha Allahu ƙafafuwanka ma za su warke da yardar Allah. Hajiya Ruma da Ma'u sun kasa ko da motsi sai hawaye. Ita kuwa Nana kallon Ahmad kawai take yi da jin daɗi. Dukkan sakan son shi na ƙara shiga ranta. An jima ana hira sallah ce kawai ke tashin su, sai da dare ya yi sannan kowa ya nemi makwancinsa. Alhaji Abdullahi yana jin kamar ya lashe Ahmad da iyalansa. Hajiya Ruma kuwa ta riƙe Ma'u katamau a jikinta suna jin kamar su cinye ta saboda kasancewarta mata mai son ɗansu. Don Ahmad ya ba su labarin irin son da Umman Ma'u da iyalan gidanta ke masa. Sai dare kowa ya nemi makwancinsa cikin gidan nan kowa ya koma sashinsa da yake babban gida. Ahmad ba zai iya rabuwa da Ma'unsa ba, don haka sashi ɗaya suka ɗauka amma yaran suna wurin Hajiya Ruma. Amma yini suke yi gurin Alhaji Abdullahi. Su kansu likitoci sun yarda Alhaji Abdullahi ya samu lafiya. Dama sun san ba ainihin ciwon shi ya hana shi tafiya ba sai baƙin ciki da ciwon zuciya ne, wacce ta warke yanzu garas, babu sauran rauni a tattare da ita. Kafin sati guda sai ga shi ya fara ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ahmad ya maida rayuwar shi gaba ɗaya ga mahaifinsa yana taimaka masa. Shi ke yi masa komai wanda hakan kullum ke ƙara faranta masa ranshi, yana sanya shi nishaɗi da samun sauƙi. Ga Ma'u kuwa tun ba ta sakin jiki da Nana har ta haƙura ta sakar mata, saboda yadda take ƙaunar 'ya'yanta da janta a jikinta. Da ta ga kuma kowa ya gane tana kishin mijinta ne bayan ko babu komai ƙanwar Ahmad ce, wacce ta dalilinta mijinta ya gano ɗansa, kuma ta ga babu wani aibu da soyayyar da Ahmad ke yi wa Nana, ko ita ke yi masa. Hakan ya sanya ta ga babu amfanin ci gaba da shariyar Nana. Nana ce ta dinga jan ta zuwa harami suna addu'a da salloli. Cikin zuciyar Nana addu'a take a kan Allah ya sassauto zuciyar Ma'u ta ba ta aron mijinta ko da sau ɗaya ne cikin sheƙa. Ita kuma Ma'un godiya take yi wa Allah bisa rahamar da ya yi musu. Wai yau ita ce a gaban ɗakin Allah mai girma, mai ya fi wannan daɗi? Satinsu 3 suka fara shirin komawa Najeriya, amma Alhaji Abdullahi da Hajiya Ruma suka dage su ma sun gama zaman Saudiyya, tunda mai jinyar ya samu sauƙi yanzu, har yana tafiya da sanduna biyu irin na masu kuɗin Larabawa. Don haka tare suka tattara suka dawo Najeriya. Da yake Alhaji Abdullahi yana da gidan shi bai sauka a can ba, sai ya sauka a gidan ɗan uwanshi aka ba da umarni a gyara mashi nasa. Cikin kwanaki 2 aka sauya komai na gidan, ya koma sabo dal. Hatta fenti suka koma shi da mahaifiyarsu da masu aikinsu, waɗanda daman da su suka tafi can ƙasa mai tsarki. Lokacin da aka haɗu da su Malam Suleiman da Alhaji Abdullahi kuka kawai Alhaji Abdullahi ya fashe da shi, don ya rasa bakin da zai yi godiya ga su Malam Suleiman. Ƙarshe ya ce dole za su bar wannan gidan nasu cikin sati guda su koma wani sabo cikin rukunin gidajen da ya gina. Shi da kanshi ya gano rashin kyautawar da yake yi wa Nana, bai taɓa zuwa gidansu da sunan zuwa zance ba, duk kuwa da halaccin da mahaifinta ya yi masa. Ya kamata ya yi musu ɗan wani abu da za su ji daɗi. Don haka yau daga ofis ya ce da Ma'u ya wuce gidan babansa ne, amma sai ya wuce can, ya tarar da Hajiya Batula da Alhaji Nura suna ta hira. Yawanci a kan bikin ne wanda ya rage saura sati 3. Sun yi farin ciki da ganinsa, ya zauna suka gaisa suka ɗan taɓa hira cikin 'yar kunya ya ce, Kawu wai ina budurwar ƙauyen nan ta yi ne ban ganta ba? Alhaji Nura Kwangila ya kalli Hajiya Batula da farin ciki fal a fuskarsa ya ce, tana can sashinta ko tana kallo ko bacci. Ahmad ya miƙe tsaye ya ce bari na je na tsokano ta. Ya nufi sashin nata kai tsaye. Daɗi ya cika su Alhaji Nura, wannan shi ne karo na farko da Ahmad ya taɓa nuna wani abu na kulawa a kan 'yarsu Nana. Alhaji Nura ya dubi Hajiya Batula ya ce, kin gani ko, na gaya miki wata rana za a wayi gari Ahmad yana son Nana. Ai jini guda ba ƙarya ba ne. Hajiya Batula ta yi dariya da jin daɗi ta ce, lallai na yarda da faɗinka Alhaji. Nana tana ɗan ɗakinta tana wanka, Ahmad ya shigo yana ƙwalla mata kira. Ke budurwar ƙauye kina ina ne? Sam ba ta jiyo shi ba har ya shigo uwar ɗakinta. Daidai lokacin ta fito daga banɗakin suka yi ido huɗu da juna. Gaba ɗaya jikin Nana a waje yake, don ɗan tawul ɗin da ta ɗaura bai kai ko rabin cinyarta ba.
Ga kanta da wuyanta a buɗe, duk wanda ya san siffar kyau da tsarin mutane ba zai tsaya mamakin halittar Nana ba, wanda Ahmad bai taɓa kula da ita ba sai yau. Ko don hankalinsa bai taɓa kaiwa kanta ba ne oho. Dukkaninsu suka yi saranda kowanne na ƙame. Ita kunya ce shi kuma wani abu ya ji ya daki zuciyarshi, wanda babu makawa ya san sha'awa da son ta ne yake ratsa shi. Lallai ya yarda Ubangiji gwanin hikima ne da ya halitta wa maza auren mace sama da ɗaya, don zuciyarsa za ta iya son mace fiye da ɗaya, da ya so ya cuci kansa. Ganin yadda ya ƙura mata ido ya sanya ta yi gyaran murya, sai a lokacin ya farga, kunya ta kama shi. Ya juya da sauri ya ce, ina jiran ki a falo idan kin gama shiryawa. Wani irin daɗi ya shige ta, lallai ta yarda mahaƙurci mawadaci ne, wata rana. Ba ta taɓa ganin irin wannan kallon daga idon Ahmad ba sai yau. Lallai ta yarda a yanzu Ahmad ɗin ya fara soma son ta, kamar yadda ita ma take tsananin son sa da ƙaunarsa. Ta yi tsalle ta faɗa kan gado tana ihu da murna, tare da yi wa Allah godiya da ya nuna mata wannan lokaci. Ta ma rasa wacce irin kwalliya za ta yi. Ta jima tana zaɓe har ta ƙare a kan wata doguwar riga mai kama jikinta, ta atamfa mai haɗi da yadi, da ake kawo su daga Dubai masu ɗan duwatsu. Rigar na dacewa da ita ƙwarai da gaske, kuma ta yi masifar yi mata kyau. Ta fesa turaruka masu ƙamshi ta nufo falon da ta tabbatar Ahmad yana ciki, yana jiranta. Tana rangwaɗa, ƙamshin turaren da ya ji mai sanyi da daɗin shi ya sa shi yin saurin ɗago kai yana murmushi. Ko da ya kalle ta sai ya sake yin murmushin ya ce, "I lallai budurwar ƙauye ashe kin iya kwalliya." Ta turo baki gaba tana faɗin, gaskiya Yaya Ahmad ba na so ka daina ce mini budurwar ƙauye. Cikin shagwaɓa take maganar. Ya yi dariya da jin daɗi ya ce, shi kenan na daina. Zo nan ki zauna ki ba ni labarin ƙuruciyarki na ji. Ta fashe da dariya ta zauna suka kama hira. Bai farga ba sai da kiran Ma'u ya shigo wayarsa. Ya dubi agogon bangon da ke kafe a falon ya ga ƙarfe 10 na dare har ta gota. Ya miƙe da sauri yana faɗin ya salam, Ma'u ta gaji da jirana har ta yi kirana bari na wuce. Nana ta haɗa rai da takaici. A yau tana murna ta ɗan fara samo shi amma Ma'u ta ɓata mata bajet. Bai kula da halin da Nana ta shiga ba sai ya nufi ƙofar fita daga falon. A lokacin su Alhaji Nura Kwangila sun bar falon da ya same su ɗazu. Hakan ya sa Ahmad ya sake tabbatarwa lallai hirar tasu da Nana ta yi nisa. Ko da ya isa gida Ma'un ba ta gano komai ba, domin haka ya rinƙa ba ta labarin yaranta da babanshi da kakarshi da irin diramar da suke yi tana ta dariya. Tun daga wannan ranar kullum dare sai ya ce zai je gurin babansa ya wuce gurin Nana. Amma yana fara biyawa ya gaisa da baban nasa ya ga yaransa, sannan ya wuce gurin Nana. A hankali sabo da shaƙuwa ya fara shiga tsakaninsu, amma ko da wasa bai taɓa yarda Ma'u ta gano ba. Ita kanta Nana ta gano Ahmad yana bala'in kaffa-kaffa da duk wani abu da ya shafi Ma'unsa, shi ya sanya ma ba ta haɗa kanta da ita kwata-kwata. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.